Yaro ne bayan mutuwar mahaifiyarsa, babansa bayan ya sake sabon aure sai ya kira sa, yake tambayansa cewa shin menene bambancin amarya da kuma mahaifiyarka? Sai yaron yake ce masa, mamana ta kasance maƙaryaciya ce, sannan idan ta yi alkawari tana saɓawa. Amarya kuma ta kasance ba ta yin ƙarya, sannan idan ta yi alkawari tana cikawa. Mahaifinsa ya cika da mamaki, sai yake tambayansa menene dalilin hakan? Sai yaron ya fara kora masa jawabi da cewar mamana idan ta yi mun wanka takan ce in na yi wasa na ɓata kayana ba za ta yi mun wanka ba, sannan ba za ta ban abinci ba. Amma kuma idan na ɓato kayana sai ta kamo ni ta yi mun wanka ta bani abinci, sai take gaya mun, yaro na ina son ka, ba zan iya barin ka da yunwa ba. Bambancin ita kuma amarya idan ta ce mun in na yi wasa in na ɓata kayana ba za ta yi mun wanka ba, to tabbas ba za ta yi mun ba. Idan ta ce mun ba za ta ban abinci ba, to tabbas ba za ta ban ba. Gashi yau kwana na 3 ba a yi mun wanka ba, kuma ban ci abinci ba. Me kuka fahimta dangance da wannan labarin? Wannan kaɗai ya isa ya bambance maka bambancin mahaifiyarka da duk wata 'ya a duniya. Kar ka sake ka fifita wata akan mahaifiyarka. Mahaifiyarka ita ce mahaifiyarka, ba za ka taɓa iya canja ta ba. Ya ku masu iyaye a raye, tabbas kuna da sauran dama na ganin kun kyautata ma iyayenku, kun rabu lafiya da su. Ya Allah ka ba mu damar rabuwa da iyayenmu lafiya.